Wannan hanya da kuke gani, kun ganta nan a share saboda yadda waɗannan ɓarayin mutane, 'yan fashi da makami suka tare ita wannan hanyar. To yanzu dai fatar da ake yi ita ce a samu jami'an tsaro su zo domin su bi hanyar su share ita wannan hanyar. Su ni dai a wasu yanzu haka an riga watakila da yawa an sace su, saboda akwai waɗanda suka yi gaba. Sannan akwai wani bawan Allah da kamar yadda kuka gani wanda aka samu aka ɗauka bayan an harbe shi a gefen hannunsa. Allah ya sa ba a same shi sosai ba, to amma an samu an garzaya da shi asibiti. Muna fata irin wannan al'amari gwamnati ko jami'an tsaro za su ɗau matakin da ya dace, domin kwanakin baya shi babban sufetin 'yan sanda Muhammad Adamu ya ba wa mutane ƙarfin gwiwa su riƙa bin wannan hanyar. To a gaskiya ni na biyo hanyar, na zo na samu ana satar mutane har yanzu. Wannan ya nuna har yanzu akwai sauran rina a kaba kenan. Maganar an kori waɗannan masu satar mutane ba haka yake ba. Saboda haka waɗannan barayi suna nan, kuma tun da muka taso tun daga Kaduna har wannan waje ban ga jami'in tsaro ko guda ɗaya ba. Wannan ya nuna akwai buƙatar ɗaukar tsatsauran mataki. Ya kamata hukumomi su farka domin kare rayukan al'umma. Masu kallon wannan faifai daga nan hanyar Kaduna zuwa Abuja, naku Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa Allah ya kiyaye na gaba.